Abba Kabir Yusuf shine yaron Tsula, sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara tare da mawaƙin Kannywood Hamisu Breaker, inda a yanzu waɗannan mawaƙa suka haɗu suka saki wannan sabuwar waƙa mai taken Abba Kabir Yusuf shine yaron Tsula. Sai dai kuma jama'a da dama sun yi ca akan wannan zance, domin kuwa kowa yana so ya san waye Tsulan. A ƙarshen batu dai, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ce ritaya ta tabbata, domin kuwa Kwankwaso shine Tsula, Abba Kabir Yusuf shine yaronsa. Turƙashi, bayan Dauda Kahutu Rarara ya gama sakin wannan sabuwar waƙa, alamu sun tabbatar da cewa zai yi bankwana da jihar Kano kenan ba dan yana so ba, sakamakon cin mutuncin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da yake yi. Tashar Kundin Hausa ta bayyana wannan al'amari a matsayin cuta da Dauda Kahutu Rarara yake zaluntar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Haka zalika tashar M3 Noble ita ma dai ta bayyana a matsayin Dauda Kahutu Rarara shi ɗin yana yawan cutar mutane, idan domin kuwa Dauda Kahutu Rarara yana yawan zagin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a cikin waƙarsa. Haka zalika yana zagin mai gidan shi Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ritaya Ritaya.
Ritaya ta tabbata. Kano ritaya ta tabbata.
A yau ritaya ta tabbata.
Wurin makiya Kwankwaso.
Jiniyar ritaya ta tabbata.
Ritaya ta tabbata.
Goma na gidan sama.
Ritaya. Mama a huta kawai.
Ba ya canza gida, kawu ya sauya gida. Ga Kabira Alasar maraba da ɗan ƙofa. Ga kunan tare da Madugu cikin NNPP.
Joba ya canza gida, kawu ya sauya gida. Ga Kabiru Alasan rurin maraba da ɗan ƙofa. Kunan tare da Madugu cikin NNPP.
Mun yi barka da zuwan ku.
Ta tabbata mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi bankwana da jihar Kano kenan ba dan yana so ba, sakamakon cin mutuncin manyan jihar Kano da yake yi. Bayan raɗe-raɗe da ya fara fitowa kan cewar hukumar tsaron farin kaya ta jihar Kano tana neman wannan mawaƙi, wato Dauda Kahutu Rarara, ruwa a jallo saboda irin abubuwan da yake haddasawa a jihar Kano, wanda yake tunzura al'umman jihar har suke kaiwa ga nuna fushinsu ƙarara. Al'ummar suna nuna damuwarsu da irin cin mutuncin da mawaƙin yake sanya kalaman a cikin waƙoƙinsa, yake cin mutuncin dukkan manyan jihar Kano, wanda a yanzu suka ce hakan ba za ta saɓu ba, wato bindiga a ruwa. Tun bayan wannan sumame da aka fara kaiwa na neman wannan mawaƙi, wannan mawaƙi ya ranta a nakare, inda a yanzu haka ba a san inda yake ba. Wasu suna raɗe raɗin cewa a'a, ya koma jiharsa ne ita asali, wato jihar Katsina, inda waɗansu kuma suke cewa yanzu tunda shine ɗan gaban goshin Bola Ahmed Tinubu, ya ranka ya Abuja ne domin bin ƙafa akan cewar kar a kama shi ko kuma a yi duka mai yiwuwa a ƙyale shi, inda hakan ya yi wa galibin al'ummar jihar Kano daɗi, inda suka dinga shiwa wannan shugaban hukuma da albarka da cewar idan da haka suke yi, to da ba za a dinga zuwa ana cin mutuncin al'umma har ta kai ga musayar yawu ba. Wannan kwamacala da ke faruwa ya sanya masana.